أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تذهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan lokaci na wannan rana ta Alhamis, 2 ga watan 4, shekara ta 2026. Kamar yadda muke alkawarin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai tsarki, insha Allahu, na bayan sallah. To, a lissafin da za mu fara shine tafsirinmu na bayan, tafsirinmu na wanda ba na azumi ba ko kuma na bayan sallah. Za mu fara lissafi da kansa ne har zuwa kuma in Allah ya kai mu in da ranmu da lafiyar mu zuwa azumi na gaba. Sai kuma mu kama lissafin na azumi shi ma daban. Amma duka karatun na wannan tafsiri ana ci gaba da shi ne akan ba wai ana ɗauko sabo ba ne, a'a, ana ci gaba daga inda aka tsaya da azumin ne za mu ci gaba. Muna nufin da azumin da na bayan azumin za a ci gaba da yinsa har Allah ya kai mu ran da za mu sauka. Ubangiji Allah ya lamunce mana. Lallai Allah ya kamu bayan sallah, kuma za mu ci gaba da cika alkawari kamar yadda muka yi. Jama'a, duniyan nan ba gurin zama ba ce. A shekaran jiya muka kai wannan bawan Allah, wannan yaro da ake ce mai Usman na gidan yau gare ka, wanda inkiyarsa ake ce masa Ninja. Kafin nan kuma akwai ɗan uwansa shi ma da ake cewa Dabo ko Dabuwa, shi ma aka binne shi, kuma sannan aka zo shi ma kwana ɗaya aka binne shi a gida ɗaya. To, ga kuma wannan uwa gare mu, ita ma wata jiya, shekaran jiya Allah ya mata rasuwa, ta kwanan keso jiya aka je muka aka yi jana'izar ta ita ma. Wannan ya nuna mana muna kan layi ne. Lallai duk sanda kaga wani Allah ya masa rasuwa, to ka tabbata kai ɗin ka yi kusa, ka layi ya jawo da kanka, kai ma ka tinkari mutuwa, ka kusa da ita. A duk sanda kaga an fice da gawa ko ka ji an yi mutuwa, to ka tabbatar kamar layin shan mai ne a gidan mai. Idan motar gaba ta sha ta fita ta tafi, to ta bayanta za ta biyo ta, waccan ɗaya ta bayan ita ma za ta bi ta. Ko da kai ne layi na ƙarshe, to kai ma fa matsowa za ka yi. To ita mutuwa haka take. To da ita baba ta mu iya Laraba, wanda sunanta na gaskiya shine Zainab, da shi Usman da ake kira Ninja da Dabuwa, gaba ɗaya Allah ya musu gafara. Muna addu'a Ubangiji Allah ya yafe musu dukkanin laifukansu, dukkanin kusakuransu Ubangiji Allah ya mai da shi lada. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurar rahima. Cikin ni'imar Ubangiji, a duk sanda ya tashi da ni'imarsa sai ya juya alhakin mutum ya mai da shi lada. Idan zunubin mutum ya yi cikin duniya, Aka juyar da shi ya zama lada, to kaga riba kan riba kenan. To Ubangiji Allah ya gafarta musu, mu kuma Allah ya kyautata rayuwarmu, ya kyautata ƙarshenmu. Duk wanda ya mutu ba laifinsa ba ne, ba ƙarfinsa ba ne, wa'adinsa ne ya yi. Kuma dukkanin mai rai mamaci ne, kowanne zai mutu. To dama abin da aka fi so yin addu'a. Ita addu'a abin da yasa ake son a yi ta ga mamaci shine, a duk sanna mamaci Allah ya masa rasuwa, to ka ɗauka akwai hadisi na ma'aiki da yake cewa kullun nasi ko kullum ri'in khata'un, dukkanin ɗan adam mai laifi ne, amma wa khairu khata'in at-tawwabun, mafifitan masu kuskure to su ne masu tuba. To Ubangiji Allah ya karɓi shahadarsu, Allah ya yafe musu, da dukkanin mamatanmu, iyayenmu da kakanni da malamai da 'yan uwa da dangi baki ɗaya, Allah ya gafarta musu, ya yafe musu zunubansu. Mu kuma Allah ya kyautata rayuwarmu, ya kyautata ƙarshenmu, ya sa mai kyakkyawan rayuwa mai kyakkyawan ƙarshe. Ubangiji Allah ya lamunce mana. Daga ciki akwai tambaya da naga ita ce tafi kusanci da amsawa a yanzu insha Allah. Dalili kuwa ana kan yin abin, kuma a jiya da shekaran jiya sai da a makabarta ma sai da aka yi mun magana a jiya. Shekaran jiya ma bayan mun dawo sai da wani ya mun magana. Yana mun ana yawan tambayar ne akan menene dalilin da ya sa wasu mutane a makabarta bayan an yi jana'izar mutum an binne shi, idan an ce a addu'a sai mutum ya tashi tsaye ya kalli gabas. To sai nake cewa to in Allah ya daidai za mu ɗan yi bayani yadda ya sawwaka, domin in za mu faifaye sosai akan bayanin awa ɗaya ma ba za ta karɓe mu ba, in za mu yi awa 2 ma ba za ta karɓe mu ba, in za mu bi abin sala sallah mu ce za mu feɗe shi mu bi da abin dalla dalla, to amma za mu yi ko da a dunkule ne insha Allah. Na farko dai su masu kafa hujjar sun samo fatawan ne daga wannan mutumin da ake kira Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah wannan ba Allah an yi shi a wani gari Harrana. Harrana ita ce da ake kira Najadu. Najadu a yanzu shine babban birnin Saudi Arabia, ɗan can ne. To mutum ne wanda ya zo da rigingimu da yawa na addini, wanda cikin azumin nan ma ga mafiya na tafiya ta ilimi muka dinga mai duka da guduma, wanda har yanzu ban ji mabiyansa sun ce ƙarya muke ko kuma sun ce ba haka ba ne. Saboda da ya kamata a midiya mu ji wani ya tanka, amma rashin tankawarsu ya nuna cewa sun haƙura, sun tabbatar abin da aka faɗa a kansa gaskiya ne, ba a yi mai shari ba. Domin magana ta gaskiya, tun daga zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam har zuwa sahabbai alaihi salatu radiyallahu anhum, a sahabban nan akwai masu ilimi masu yawa waɗanda aka dinga karɓo ilimi gare su. Kankat shugaban kowa a ilimi shine babu ilimin rasuli, shine Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Ba a taɓa jin ya fassara wannan ayar da wannan abun ba. Ita kuma ayar da Ibn Taymiyyah ya fassara ita ce wala tusalli ala ahadin wala taqum ala qabri. Sai ya fassara wala tusalli, kada ka yi sallah ala ahadin ga kowanne ɗaya na cikin munafukai, wala taqum kuma wai kada ka tsayu ala qabrihi akan kabarinsa. To inda ya rikitar da kansa kuma ya rikitar da mabiyansa kuma ya ƙi wa mabiyansa adalci, domin gaskiya bai wa mabiyansa adalci ba, ita ce magana ta gaskiya. Ha, wala taqum ala qabri, to a ina kuma a cikin wannan ayar aka samu cewa kama din, kamar da ka faɗa, wa ya ce in an tsaya ɗin addu'a za a yi? Wanda ita ce tambayar farko da za aka yi masa. Ai malaman zamaninsa sun mai mangara iya mangara akan wannan magana, kuma an binne shi. Daga baya ne siyasar duniya, Amurka da suka sa da Isra'ila suka sa abun a gaba, sai suka ƙara raya aƙidunsa, saboda aƙidu ne na rigima a addini. Su kuma a tunaninsu babu yadda za a yi su samu kan musulunci in ba su haddasa rigingimu a tsakanin musulmai ba.
Rigingimun da suke tsakanin musulmai, mutum ya ga musulmi dan uwansa ya ce gwara kafiri da shi, babu wanda yake cin wannan riba irin makiya musulunci, Yahudu da Nasara da makamantansu da mushrikai yan uwansu, su suke cin ribar wannan rigima. Shi kuma Ibn Taymiyya duk abin da aka zo da shi sai ya sanya rigima a cikinsa. Da sahabbai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da hasabai da tabi'ina da tabi'i tabi'ina da atba'u tabi'ina, babu wanda ya taɓa fassara wannan aya da cewa kama ta tsayuwa ƙerere a tsaye ake nufi. Babu wanda ya taɓa fassara haka, saboda ita kama tana da fassarori aƙalla 17 wanda yanzu za mu kawo muku su. Fassara ma'ana daban-daban ta kama wanda ga sunan rututu a cikin Alƙur'ani, wanda kama tana nufin abu da yawa wanda ƙur'ani ma ya zo da su siga daban-daban, kamar yadda ya zo da ita ma wannan sigar daban. Daga ciki shine sai aka su malamai na kirki, mu ɗauki Ɗabari, Abu Ja'far a Ɗabari, wanda shine imamul fanni na dukkanin tafsirin da aka yi na duniya, dan shi ya fara dangwalar tawada ya rubuta littafi da sunan tafsiri, shi ya fara yi. Da haka duk wanda zai yi tafsiri a bayansa almajirinsa da kowaye shi, ko Ibn Taymiyya ne. Kuma wallahi a zurfin ilimi, idan ana magana Imamu Ɗabari, Ibn Taymiyya ko farcensa da aka yanke aka jefar bai kai ba. In ana magana ilimi, magana muke ta ilimi jama'a, ba wai ina idar wani ko ina son wani ba, wannan shirme ne. Ka bi, ka zaɓi inda ka nemi inda gaskiya take kawai ka bi, wannan ita ce ma'ana. Wallahi farcen Imamu Ɗabari Ibn Taymiyya bai kai shi ba. Amma abinda Imamu Ɗabari ya ce, wala tusalli ya Muhammadu ala ahadin mata min ha'ula'il munafiqina, kada kai sallah ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala ahadin, a bisa ɗaya mata da ya mutu, min ha'ula'il munafiqina, daga waɗannan munafikai, allazina takallafu an al-khuruj ma'aka abadan, waɗanda suka zauna suka ƙi fita, suka zauna a gida, suka ƙi fita tare da kai yaƙi abadan, har abadan abada, kar kai sallah gare su in sun mutu. Wala taqum ala qabri, ay yaqulu wala tatawalla dafanahu wa taqbirahu, kada ka jibanci dafanahu, binne su, wa taqbiruhu, da kuma yi musu kabari. Shike nan fa maganar, kar ka daɗa kar ka raga. Wannan ita ce, babu wata ma'anar da tafi wannan. A'a, kar ka halarci, ma'ana kar ka jibinci gurin binne su da yi musu kabari, kar ka yi musu sallah, ma'ana a gida ke. Kada kuma ka je binne su, kar ka halarci gurin binne su da kuma yi musu kabari. Shike na fa magana. Daga cikin ma'anonin kama yana daga cikin tsayuwa akan aiki. Shine aka ce wa aqama salata wa ata zakka. To shikenan, tun dai kama duk kama za mu ce ta tsayuwa ce haka kerere, mutum ya tsaya a tsaye. To ya zami da aqama salata? A ina kaga sallar? Wanne hannu ne zai kama ta balle ka miƙar da ita tsaye? Dolanka ko mun gwarancinka ko mun duhun kanka ko mun rashin karatunka ko mun rashin iliminka, kai ka san wa qama salata ana nufin ka dawwamar da sallah ne. Ai damati salatu, dama as-salatu, dama salatu, a dawwamar da yin sallah kullun, a dinga yin ta, ai sabataha, a tabbatar da ita kullun. To amma sai aka ce a tsayar. To mu ƙara tafiya, kamar fa da Hausa ne malam, mutum ya zo hucewa zai tafi kasuwa ko zai tafi tasha ko zai je wani guri ko zai je gona, sai ka gan shi, a wani lafiya lafiya, sai ku gaisa, ina za ka je? A zan je kasuwa. A to tsaya in shiga gida, tsaya in shiga gida in fito mu tafi, tsaya in shiga gida in fito mu tafi. Kawai dan kai ne shugaban gwarawan duk duniya, kawai sai ka tsaya kerere a tsaye, ko da zai awa 1 ko minti 30 a gida. Ai tsaya ana nufin ka dakata a gurin, kar ka bar gurin. Kawai abin da ake nufi kenan. Wane zan tafi Kano jibi, sai ka ce a'a, tsaya gata mu tafi tare.
To saboda Allah, in jibin ta yi, sai mutum ya tsaya ƙerere har ba zai je ko ina ba, ya ta tsayuwa sai jibin, sai gatan sana'a ta. To ko da Hausa, domin shi bi Ƙur'ani larabci ne, kuma larabcin nan yana da ma'anoninsa da yawa. To daga ciki dai bari mu tafi a gurguje. Ai a baya la taqum fihi abada, akwai maganar masallaci, la taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi kura fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. To mu tafi ma'ana la taqum fihi, ai la tusalli fihi abada, la tusalli fihi hina la taqum fihi abada. Ai su biyu ne, la taqum, la taqum, su biyu ne a Qur'ani baki ɗaya. Waccan tana nufin la taqum ai la tusalli fihi, kar kai sallah cikin wannan masallacin har abada. Nan kuma ana nufin la taqum, a'a, kada ka jibinci, kar ka halarci, kai jira a gurin binne shi da kuma yi masa kabari. Kawai abin da ake nufi kenan. Amma wallahi duk duniya ba wanda ya sai ce ma taqum ɗin nan ana nufin wai ka tsaya kai addu'a. Duk wanda ya faɗa yayi wa Allah ƙarya, yayi wa manzon Allah ƙarya. Da mun ayar bata ce mana addu'a ba, maganar yin kabari aka ce mana. In gwari-gwarin zami irin naka. Daga cikin ma'anoni na ita ƙama, na farko, na ɗaya sai ya ce ƙama min maq'adihi ghadiban. Kaga wa ƙafa yana nufin ya miƙe tsaye, muntasiban, ya kafu ya miƙe tsaye. To tsayuwa irin ta ƙerere, tsayuwa da ake a makabarta. Amma duk wanda ya ce a tsaya a makaranta ƙerere, a tsaya a addu'a, yawa Allah ƙarya. Ba inda Allah ya faɗi wannan, ba inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Domin muna son a kawo mana gurin a aya. Ƙama ta farko sai aka ce ya miƙe tsaye, gadiban, yana cike da fushi. Ƙaman naharu, to ga wata ma, annaharu rana, kowa dai ya san naharu rana ne, ko rashin iya larabcinka. To ya aka ce ƙaman naharu, rana ta tsaya. To ma'ana a nan ai rana ta yi da za ta tsaya, duk a koda yaushe tafiya take kawai. To in an ce ƙaman naharu, me ake nufi da harshen? Ai in tasafa, rana ta je 12 rana, ta je tsakiya. Da an ce ƙaman naharu ana nufin rana ta 12 rana ke, rana ta je tsakiya. Ma'ana ta biyu, ƙama min naumihi mubakkiran, ai istaiqaza, ya farka da sassafe, farkawa daga bacci. Ita ma tana nufin ƙama min naumihi, ya farka. To shikenan ya miƙe kawai, ya miƙe ɗaya. Yanzu in ya farka ya zauna a zaune, shi ma bai farka daga bacci ba. Ma'ana ta uku. Ta huɗu, ƙama bi mahamihi ala ahsani wajhi, ai ibdala biha, ya jibinci ayyukansa, ma'ana yana aikinsa ka'in da na'in, a bisa mafi kyawun fuska, mafi kyawun aiki. Ai ƙama bi wajibihil waɗani, ya kafu yana aiki ga abu, yana aikata abin da ya zama wajibi a kansa na gida. Qumu bina, in an ce qumu bina, ai hayyu bina, ma'ana ta biyar kenan. Qumu bina kawai kana nufin mu tafi tare. Da ka ce qumu bina a larabci kana nufin mu tafi tare kawai, shikenan ba. Ma'ana ta shi, ƙama bi ta'amilihi munzu sigarihi, ai ya kafu a neman iliminsa tun yana ɗan mitsitsi, ai ya tawalla ta'alimahu, yana ta neman ilimi tun yana yaro. Ƙama ala ahadihi, ya tabbatar da alƙawarinsa. Ma'ana ta bakwai, ƙama ala ahadihi, ya tabbatar da alƙawarin da ya yi, yana nan kan wannan alƙawarin da ya yi, bai kauce ba. Ma'ana ta takwas, ƙama yukhaddidu li mashru'ihi, ai akaza, yayi riko da shari'a, yana riko da wajibinsa na shari'a. Ma'ana wane yayi riko da shari'ar Allah. Ma'ana ta tara, ƙama maqamahu. Ƙama maqamahu, ya sauye shi kawai, ya sauye shi. Wani ciyaman ne sai aka sauya shi da wani, wani a gurin aiki ne wani ya sauyi wani, a kujerar tafsiri ce wani ya sauyi wani, ya sauye shi. Shine ai ma'ana halla mahallahu, ya maye gurbinsa. Ai naba mahallahu, ya maye gurbin nasa.
Ma'ana ta takwas, a ma'ana ta tara ita ce qama maqamahu, ya maye gurbinsa, ai naba maqamahu. Qamat qiyamatuhu, ka gani ba? Qamat qiyamatuhu ma'anarsa in fada, in tafada gadiban, ya fusata. Kawai in aka ce da Larabci qamat qiyamatuhu, ya fusata, ma'ana cikin haushi ya fusata, yana ta karkarwa, yana wani abu, ana riƙe shi. Qamal amru, idan an ce al'amari ya tsaya. Mu dinga yin fasarar tasu ta shirme. Ma'ana ta 10, in an ce ma'ana ta 11, in an ce qamal amru, ana nufin lamari ya daidaitu, lamarin ya saitu, ya daidaitu. Ma'ana ta 12, qamal haqqu, ay zahara, sabata, gaskiya ta tabbata. In an ce qamal haqqu, ai gaskiya ta tabbata. Qamatis salatu, ay budi'a biha. A qamatis salatu, ai an fara sallah, ko kuma an tsaida sallah, an fara yin ta, budi'a biha. A me yasa aka ce iqama? Iqamatis sala, qad qamatis salatu. Duk da nan gurin ma akwai gyara jama'a, akasarin mutane suna bata qad qamatis salatu. Ita salatu a nan gurin ita ce fa'ili. To wasu na cewa salata, wani ma ka ji dai duk ko, amma dai salatu shine mai kyau a tada iqama. Ana yawan wannan kuskura. Ma'ana ta 13 ita ce qamatis salatu, an fara sallah. Qama fi salati bada'a biha, ai ya fara sallah. Ma'ana ta 14, qama ahlahu. In an ce mutum qama ahlahu, qama Zaidun ko qama Muhammadun ahlahu, ai wane yana kulawa da iyalinsa. To a nan ma kulawa take nufi. Ma'ana ta 15, qamal ma'u. In an ce ruwa ya tsayu, ana nufin gurin ruwa ya kafe, ko ruwan jamada, ya zama kankara. Ka gani? Qamal ma'u, ai ruwan ya zama kankara ko ya kafe a gurin. Ma'ana ta 16. Ma'ana ta 17, qama bihi wa qa'ada. Ma'anar qama a nan ta 17, qama bihi wa qa'ada, ay nashara anhu akhbara su'i, yana yawo da shi, yana bata shi, yana yawo yana bata shi, yana zaginsa, shine qama bihi wa qa'ada. Waɗannan ma'anoni ba su da na 18. In kun kula, ma'ana ɗaya ce ta miƙewa. Don haka korowar zance a magana shi yake tantance tsayuwa ake nufi ko ba tsayuwa ba. Misali, qumil laila illa, ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila. Ya wanda yake lulluɓe a cikin mayafi ko bargo, ƙum, ka tashi ka yi tsayuwar dare, illa qalila, sai ka bar ɗan kaɗan. To ana nufin kawai tahi ƙerere a tsaye, ko kuma a'a, ƙumin laila, ka yi sallah ake nufi? Ƙumin laila a nan gurin ana nufin ka yi sallar nafila, sai dai ka bar ɗan kaɗan a daren karkai ka huta. Can sai aka ce ƙum fa'anzir. Ai ƙum fa'anzir a nan kawai ka yi wa'azi ake nufi, ka yi gargaɗi. A ci aka ba wa'azi dole sai mutum ya miƙe tsaye ƙwaƙai? Yanzu mu ba a zaune muke ba, ayar Allah muke faɗa da hadisin manzon Allah ko mun fasara, ai wa'azi muke yi. To dole sai mun tsaya tsaye kenan shine wa'azi zai yiwu? In ka ga dama kai a zaune ko a kashin gida ko a zaune ko a tsugunne, duk abin da ka ga dama kai. Haukan a rashin abin da ya rikitar da mutane, sai ya kawo maganar cewa shi Ibnu Taymiyya wai wannan tsugunno da za a yi a gaban kabari a yi addu'a wai kafirci ne, wai shirka ne, tsugunna ce shirka. Shi ko mun riga mun faɗa, mun ƙara nanatawa, a duk ibada Allah babu inda Allah ya ce a yi tsugunno a mai ibada. A duk ibada Allah babu gurin tsugunno. Kaf ka ɗauko daga Bakara har Nasi, tun daga kan a'uzu ka taho ka zo minar jannati wan nasi, sadaka Allah zan, babu inda Allah ake mai ibada da tsugunno. Ba inda ya ce tsugunno ibada ta ce, babu gurin.
Ya zami da mutum ya tsuguna ya ba haya? Ya zami da mutum ya tsuguna ya kashi? Da irin wannan haukan ne suka zo da shi, suke cewa mutum ba zai tsuguna ya gaida mahaifinsa da mahaifiyarsa da kakansa da kakarsa da malaminsa da manyan unguwa da manyan da yake ganin manya ne na kirki. Dan me zai tsuguna sannan ya gaida su? In ya tsuguna ya yi shirka. Wallahi duk wanda ya faɗi wannan ya yi wa Allah ƙarya, ya manzan Allah ƙarya. Babu inda tsugunno ya zuwa a yi wa Allah ibada, babu shi addinin Allah, babu hadisi, babu a Ƙur'ani. Ita dai sallah gaba ɗayanta abu huɗu ake yi. Gaba ɗayan sallah gabai suna motsawa ne gurin yin abu huɗu: daga tsayuwa sai ruku'u sai sujjada sai zama. To shikenan, ashe duk zaman da kai ma shirka ne, tunda a sallah akwai yin zama na bautar Allah. Kenan duk tsayuwa ma shirka ce in dai ba ta sallah ba. To don haka ɗirkaniya ce ta Ibn Taymiyya wanda malaman zamaninsa sun tabbatar da taɓuwar kwakwalwarsa, wallahi tallahi. Dan babu yadda za a yi shi da kansa, je ka duba tafsirin da ya Qur'ani, akwai inda ya karyata kansa a gurin kum kama kama kumu ta kumu din. Ka je ka same shi inda aka ce faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wal yakuzu hizrahum wa aslihatahum. Ka je ka ga yadda ya fasara gurin, ya karyata kansa da kansa akan wannan ma'anar. Ka je la taqum fihi abada la masjid sisa, za ka ga ya karyata kansa a wannan ma'anar. To don haka idan za mu ba kaga a nan gurin ba ma fara ɗauko maganar malamai da waɗanda suka mai raddi ba masu hankali, a kawai mun ɗan shafa ne kaɗan. Don haka jama'a, duk wanda ya ce akwai wata ibada a magabarta za a miƙe tsaye a addu'a kuma a kalli gabas, duk wanda ya faɗi wannan ya yi wa Allah ƙarya. Babu gurin a ƙur'ani, babu shi. In ma za ka tsaya sai dai ka tsaya, ba za ka yi addu'ar ba, ba za ka kalli kuma gabas ba, don ba a ce ma ka kalli gabas ba. Ƙum aka ce kawai, la ta ƙum aka ce. Mu je da fassara irin ta wannan dirkaniyar. To ya waye ya ce ka kalli gabas kuma a cikin aya? Kuma waye ya ce kai addu'a? Aya je kawai la ta ƙum ta ce ala kabari. To kawai shikenan, in ka je aka binne sai ka tayi tsaye ƙerere kawai, ka daɗe kamar ka minti 20 ko 10, ya ka tawo ka gida. Kar kai addu'a kuma kar ka kalli gabas, don ba a gaya ma ba. Dan haka ɗirkaniya ce ta Ibn Taymiyya. Malam, mu je karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم، فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم قل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala, za mu fassara ta falan ɗaya a aya, domin mun kwana akan ta kuma lokaci ya mana halinsa, ba mu samu mun kammala fiɗa da muke wa ayoyin ba. Domin kar a manta, muna fassara ne ta dukkanin aya kala uku. Akwai fassara ta falan ɗaya da muke wa ayoyin, sai kuma mu yi ta biyu da ma'anar Larabci, sai kuma mu yi fiɗa ta uku, ita ce wanda muke kalkale kowace kalma insha Allah. To muna cikin yi, lokaci ya mana halinsa, ba mu ƙarasa ba. Za mu yi fassara ta falan ɗaya a wannan aya, sai kuma mu ɗora akan sharhin da akan fiɗa da muke wa aya. Qala Allah, ai Allah madaukin sarki sai ya faɗa, ya Adamu, ya ce ya kai Adamu, an bi'ihum bi asma'ihim, ka ba su labari da sunayen waɗannan abubuwa. Falamma an ba'ahum bi asma'ihim. To babu wahala, Ka san in Allah ya hore babu wahala, duk abin da Allah ya hore to sai kaga ba wahala mutum yake yin sa. Kuma kowa da irin baiwar da Allah ya yi masa. Kamar yadda wannan mawaƙi Bambaɗo na Hausa Shata yake cewa a wata waƙarsa da yake faɗa wa wani, domin kun san tafsirin duniya ba wani tafsiri wanda baya amfani da maganganun mawaƙa, saboda lugga ce ta Larabci tana buƙatar maganganu na masana wannan harshe. To har na Hausa ma dole za mu dinga kawo ba. Yana cewa babu inda Allah bashi sadauki, Audu sadaukin 'yan sanda ne. Ma'ana ko yana nufin kowa da abin da aka yi masa. Idan aka hore wani wani abin sai ka yi tsammanin kamar wahayi ake masa. A'a, ba wahayi ba ne, ilhama ce. Shi wahayi annabawa ake wa. Kuma sannan ba zai sha wahala ba wajen samun abin. Lokacin da wani ya shekara 10 yana fama, shi a wata 3, wata 4, rabin shekara, shekara 1 sai ga shi ya huce gurin ma. To horewa ce ta Allah. Falan ma an ba'ahum bi asma'ihim, kawai Annabi Adamu sai ya ba su labarin sunayen, ba wahala, Allah ya hore masa. Qala alam aqul lakum, sai Allah subhanahu wataala ya ce ban faɗa muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ni ne masanin fake na sammai da ƙasai, wa a'lamu ma tubduna, kuma ni ne mafi sanin abin da kuka ɓoye, abin da kuka bayyana, wa ma takatubuna, da kuma abin da kuka ɓoye. Ba na faɗa muku haka ba? To kaga tambaya ce ta me? Istiqra, ta tabbatarwa. Ko mu a Hausa muna da irin wannan tambayar ta tabbatarwa. Zaka ga tambaya ce amma tabbatar da abin da aka yi magana ne. Wane ya maruwa ne da aka je gurin shari'a, aka je gurin manya, ba ka ce ka mare shi ba? Kaga tambaya ce kuma ai an tabbatar da abin da shi ya faɗa ya mara ne. To muna kan gaba ta biyar ta fida a wannan aya, ina tsammanin kuma ita ce ta ƙarshe. Alkhamisatu, ta biyar, gaba ta biyar a aya, qauluhu jalla sana'uhu, faɗin Allah subhanahu ta'ala wanda yabansa ya ɗaukaka, ya ce wa a'lamu ma tubduna, ni ne mafi sanin abin da kuka bayyana, min qaulihim, daga zancensu. Allah shi ne mafi sanin abin da suka faɗa na ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu ka sanya a cikin ta ƙasar wanda zai barna cikin ta. Hakahul Makkiyu wal Mawardiyu, Mawardi da Makki sun rawaito, suka ce Az-Zahrawiyu ya faɗa, Mawardi da Makkiyu su suka rawaito wannan magana ta ataj'alu fiha man yufsidu fiha. Amma Zahrawiyu shi kuma ya ce ma abadahu huwa bidaruhum bis sujudi li Adama. A yana nufin abin da ya bayyana gare su shine bidaruhum. Kar mai ƙaramin jin nahawu ya ce ai na ce bidaruhum, na ce bi kuma na ce daruhum, kaga he tsammanin kaman bi din za ta yi aiki a nan. A'a, bi din a nan bina'i ce ta kalma. Bidarin bidarin, zaka ji Alhariri mai mukama yana bidarin bidarin, gaggawa gaggawa. Ai bidaruhum bis sujudi li Adama, gaggawarsu da yin sujada ga Annabi Adama na bin umarnin Allah. Wa ma kuntum takatimuna, kuma Allah shine mafi sanin abin da kuka ɓoye. Qala Ibn Abbas wa Ibn Mas'ud, Ibn Abbas da Ibn Mas'ud wa Sa'id ibn Jubair radiyallahu anhu suka ce, kala suka ce almaradu, abin nufi, ma katamahu Iblisu fi nafsihi min al-kibri wal ma'asiyati, abin da Iblis shine shaytan, katamahu ya ɓoye shi, fi nafsihi a cikin ransa, min al-kibri na daga girman kan, wal ma'asiyati da saba wa Allah, saba wa umarnin Ubangiji. Qala Ibn Atiyya, Ibn Atiyya shi kuma ya ce waja'a takatumuna lil jama'ati. A'a, gashi ana magana to akan mutum ɗaya, kuma takatumuna ta zo lil jama'ati ga mutane da yawa. Wal katimu wahidun, kuma a nan gurin mai boyewar guda ɗaya ne, shine Iblis. Fi hadha al a wannan magana, ala tajawuz al arabi wattisa'iha, amma zai ɗauki mutum ɗayan da nufin jami'i. Ala tajawuz al arabi, a bisa halartawar Larabci, Larabawa sun halarta yin haka, wacce sa'iha da kuma faɗaɗa Larabcin, da faɗaɗa ta harshen Larabci. Kama yuqalu liqaumin jana safihun minhum, kamar yadda ake faɗa ga mutane idan safihun, wani wawa, jana yayi wani laifi, minhum daga cikinsu, shi mai laifin guda ɗaya ne, Amma ana iya haɗe su gaba ɗaya a ce masu laifi ne. Antum fa'altum kaza, sai a ce ai ku kuka aikata kaza. A kaman Sayyidina Hussein alaihi salam yana faɗa ga wani makiri na lokacin Banu Umayya, yana tabballaka ya bi zaƙan, ya ce tir da kai ɗan karuwa. To ya faɗi wannan ne don me? Saboda a cikin zuri'arsa akwai karuwa. Ba irin zamani yanzu ba ne. A wancan zamanin karuwa ɗaya sai ta ɓata dangi baki ɗaya, sai sa su Laraba sai su kashe ta kawai. To antum fa'altum bi kaza, antum fa'altum kaza, kaga mutum ɗaya ne laifin, amma sai a ce duka zuri'a ce ta yi, sai a zage su da wannan magana. Ai minkum fa'iluhu, ku ne kuka aikata shi. Wa haza ma a qasdi ta'anifin, amma wannan yana tare da nufin zargi ne, faɗin magana mara daɗi akan an zarge ku da kun yi kaza. Wa minhu qawluhu ta'ala, yana daga faɗin Allah subhanahu Allah ta'ala madaukakin sarki a Qur'ani da ya ce innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati, sani waɗanda suke kiranka min wara'il hujurati, ta bayan katanga. Akwai larabawan ƙauye da suka zo gurin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai suka ɗaya daga cikinsu sai dinga ƙwalla kira, yana wane wane, yana kiransa gaya kuma ta bayan katanga. To kaga alama a nan shine babu girmamawa, ko mahaifanka ko wani babba wanda ya ka shekaru bai dace kai haka ba, domin ka nuna rashin kunya da rashin girmamawa a kai. To ɗaya ne daga cikinsu ya yi, amma sai Allah ya ce innal lazina, sani dai waɗanda yunadunaka suke kiran, kaga duk magana jam'i ne, amma fa ɗaya ne ya ƙwalla kiran. Me yasa aka ce duka su ne waɗannan da suka zo? Saboda a tawagar su yake tare aka zo da shi. Shine Allah ya ce akasaruhum, mafi yawansu, la ya'qiluna, mahaukata ne, ba su da hankali. To an musu jam'i a da aikin mutum ɗaya, saboda me? Saboda ai su ma sun yadda ya kira ɗin, ya wakilce su ne. Wa inna ma nadahu minhum Uyainata, Uyainatu shine fa ya kira su. Wa inna ma nadahu minhum Uyainatu, Uyainatu shine wanda ya kwalla kira, ya kira sunan ma'aiki ta bayan katanga gayansa. Wakila wasu kuma suka ce al-aqra'u, aqra'u ne, amma wannan sunaye duk ba shine matsalar mu ba. Kawai Allah ya ce an yi, to dole mu yadda an yin, ko da ba a kawo wane da wane ne. In aka ce komai na Qur'ani sai an kawo shi, ga wanda ya ga wanda ya kaza, ai Qur'ani sai ya zama izo miliyan. Shi yasa aka ce mafi ƙarancin zance, mafi kyawun zance shine gajeren zance da kuma zai gamsar da buƙata. To Qur'ani da wannan sigar ya zo, ba irin ɗirkaniyar da shi Kabiru Gombe nawa Izala yake wai tambaya 100. Duk tambaya 100 nan da ya ta yayi ne wai don ya ƙure wa Ƙur'ani, don ya tozarta Alƙur'ani. A ce Ƙur'ani babu abu kaza a ciki, ha shi ke da shi ya ji daɗi. Sai ya zamo shi mai kare Ƙur'anin, shi Malam Yahaya Masussuka, shi yana kare Ƙur'ani ne, shi kuma wannan yana kai hari ga Alƙur'ani. To ko mahaukaci ne kai, ka san wanda zaka ba a ciki inda kai musulmi ne. Babu wani abin burgewa da ka ce babu abu kaza a Ƙur'ani. A'a, ilimin ka dai kai jahili ne, baka san Ƙur'anin ba, shine kawai. Kuma abin mamaki, duk ayar da zai janyo ba zai janyo ta daidai ba, sai yayi kuskure a cikin ta. To daman dan me bai zai ce babu kaza ba, tunda baka bai san shi ba? Wa qala ta'ifatun, kaga sai aka ce wa qala ta'ifatun. A Qur'ani akwai wa qala ta'ifatun min ahlil kitabi. A'a, ai kaga wani dan ɓangare ne ko wani mutum ɗaya ne ya faɗa ko mutum biyu, amma sai aka ce jama'ar ce ta faɗa. To Larabci akwai wannan a cikinsa, mutum ɗaya a cikin gayya ya magana sai ya zamo duka ne suka yi. Ai ko a nan mu ma ana yi, mutum ɗaya yana wakiltar al'umma baki ɗaya, kuma abin da ya zarta shi ne hukunci kawai. Da wannan ne Bature ya sato yake yin majalisar dokoki da ta wakilai. A aiku kuka zaɓe su da kanku, sai a tura su majalisa. Ma'ana duk abin da kai faɗa, duk wannan yankin da wannan yankin nasa da local government ɗin su ne suka faɗa. Al-ibda'u wal makatumu zalika ala ma'anar umumi ma'arifati israrihim. Al-ibda'u da farawar da bayyanawar, wal makatumu da ɓoyewar da aka ce ma tabuduna wa ma kuntum takatumuna, zalika akan haka ala ma'anar umumi ya zo ne akan ma'anar gamewa, ma'arifati gamewar sani na israrihim zukatansu. Ai ko da ɗaya ne yake da mugun nufi, To Allah ya san zuciyarsa, ya san abin da ya ɓoye a zuciyar na sharri ko na alkhairi, kuma ya san abin da dukkanin halittu suka ɓoye. To kaga yin jam'i tubduna da takatumuna ya halatta, tunda Allah shine masanin ɓoye, shine masanin abin da aka kudure a zuciya. Wa zawahirihim ajma'u, kaga zahirinsu kuma gamewa ne. Wa qala al-Mahdi bin Maimun, Mahdi dan Maimuna ya ce kunna ahada kunna inda al-Hasan, mun kasance nan ga Hasan dan Abi Hasan, Imam Hasan. Fas'ala wal Hasan ibn Dinar, Hasan dan Dinar ya tambaye shi ya ce mallazi katamatil mala'ikatu, man abu ne mala'iku suka ɓoye a ransu da Allah ya ce ma tubduna wa ma takatumuna? Qala, sai Imam Hussein ya ce inna Allah azza wa jalla lamma khalaqa Adama, yayin da Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adamu, ra'atul mala'ikatu khalqan ajaba, mala'iku sai suka ga Allah ya halicci wata halitta ajaban mai ban mamaki, dan su yi mamaki, babu jela, hannu biyu, ƙawahuwa guda biyu, kuma ya miƙe kawai yana babu zunguru gaba ba zunguru baya irin na akuya. Ba za ka san Allah ya ma gata ba, ya ma kyakkyawan ƙira ba, sai ka hararo a ranka da a ce kana da jela irin ta biri. A nan za ka gane cewa lalle ba ƙaramin arziki Allah ya ma ba, da munin da mutum zai ba kaɗan ba ne. Ko kuma an ma ƙaho irin na sa, ko kuma an ma zumbutu a gaba irin na giwa. A nan za a gane cewa lallai Allah ya girmama ɗan adam. To ya kamata a gode masa. Wa ka'annahum da kalahum min zalika shay'un, kai ka ce su akwai wani abu da ya shiga cikin ransu. Kala ya ce summa aqbala ba'dhum ala ba'dhum wa asarru zalika bainahum. Sai a sun wasu malaman suka ce ai kamar yadda kai shi Imam Hassan ya ce kamar sun fuskanci sun yi mitin a junansu, sai suka ɓoye tsakaninsu cewa faƙalu suka ce wa ma yuhimmukum min hadha al-makhluq, me aniyar ku ga wannan abin halitta shine Annabi Adamu? Inna Allaha lam yakhluq lam yakhluq lam yakhluq, Allah bai halicci khalqan wata halitta ba illa kunna akram alaihi minhu, sai mun kasance mu ne mafiya girma a kansa. A wannan lokacin su mala'iku sun shafe shekaru masu ɗimbin yawa, duk halitta sabuwa da aka yi su ne gaba da ita a daraja, a girma da daraja. To yau sai ga an halicci Annabi Adamu mutum. To hirge ce amma kuma wannan halitta sai ta zamo banban da dukkanin halittu, ta zamo kyakkyawar halitta da kyakkyawar tsayuwa. Shine Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Allah ya halicci dan adam fi ahsani, cikin mafi kyawun taqwimin, daidaito. Ya kar ka sai tsayuwa kerere, a daidaito, daidai yake, bai zumbutu gaba bai zumbutu baya ba, irin na jela, irin na rago da makamantansu. To wa ma a nan ana nufin ita ma fi qaulihi ma tubduna, cikin faɗin sa ma tubduna, za mu shiga nahawu ne. Yajuzu an yansiba, ya wajaba ay mat ay wa ma fataha bi a'lamu, saboda an ce a'lamu ala annahu fi'ilun, domin shi fi'ili ne, aiki ne. Wa yajuzu an yakuna bi ma'ana alimin, kuma ya halatta ya zama da ma'ana alimin, a'lama bi ma'ana alimin, kaga masani. Wa tansiba bihi, nan ma zai wa ma fataha, duk da ita gininta a haka yake. In ma ta zo da ma'anar rufu'a a haka za a yi ta, in ta zo da ma'anar fata a haka za a yi ta, in ta zo da ma'anar kisra a haka za a yi ta, ko da ma'anar ɗauri ta zo a hakan za a yi ta dai. Fa yakuna misala hawaji baitillahi, sai ya zama kamar musamman larabci in an ce hawaji baitillahi, mata sun ziyarci ɗakin Allah. Wa qad taqaddama, mun yi bayani mai zurfi a baya akan hawaji baitillahi da ma'anarsa. Za mu shiga aya ta 34. Malam jawuta. Aya ta gaba. Ka ja wasu ka ja ta? A'a, ai ba kai ba. Ka ja ta kai? To shi ke. To za mu shiga aya ta gaba insha Allah. Na tsammanin malam bai ja ta ba, ashe ya hada duka ya ja su. To aya ta gaba a lissafi na mutanen Basara ko a ce Kufa, Wannan ita ce aya ta 34, inda Allah maɗaukakin sarki yake faɗa: Wa iz qulna, ay wa zakur, ka ambaci ko ka tuna, qulna, lokacin da muka faɗa, lil mala'ikati, ga mala'iku, muka sai isjudu, ku yi sujjada li Adama, ga annabi, ga Adamu. Fasajadu, gaba ɗaya suka yi sujjada, illa Iblisa, sai shi Iblis, shine shaidan, aba, sai ya ƙi yin sujjada, wastakbar, kuma sai ya yi girman kai. Kaga tunda Allah ya ce yayi, ya ƙi yi, to me yayi kenan? Kaga girman kai yayi. Malamai suka ce wannan shine farkon sabawa Allah da aka fara yi. Wa kana minal kafirin, ai wasara, sai ya zamo shi shaidan ko Iblis minal kafirin, daga cikin kafirai. Bal ba ma kafirin kawai ba, shine shugaban kafiran baki ɗaya, dai shi ya fara kafirci. Kuma duk wanda ya wani aiki na kafirci a cikin halittun Allah, to shaidan shine ya ziga shi, kamar yadda ya ziga Annabi Adamu da cin itaciyar da aka ce kare ma ya kusance ta, ma'ana kare ya ci ta. Mun yi fassara ta falan ɗaya ta farko, bari ni ta biyu. Yubayyinu Allah ta'ala annahu amara al-mala'ikata bis sujudi. Allah ya bayyana, madaukakin sarki, cewa shi ya amara al-mala'ikata, ya umarci mala'iku, bis sujudi, da yin sujada, li Adam, ga Annabi Adamu. Sujuda taqririn wa hatta taqdirin wa ihtirami, sujada ta kaddarawa shine girmamawa, wa ihtiramin, da kuma dai girmamawa. Fasajadu, gaba ɗaya mala'iku sai suka yi sujada, musari'ina, suna masu gaggawa, limtisal amrallahi, saboda kwatanta ko aikata umarnin Allah. Illa ma kana Iblis allazi kana min aljinni, sai dai shi Iblis wanda shi ya kasance daga aljanu ne. Famtana i'tiradan, sai ya ƙi ya sujada, i'tiradan, yana mai bijirewa, ala amrillahi lahu bis sujudi, yana mai bijirewa akan umarnin Allah, lahu, ga annabi Adama, lahu, da ya umarnin gare shi, bis sujudi, da yin sujada. Wa takabbara, ya girman kai, ala Adama, ga Annabi Adamu, yana ganin ya za a yi shi da taɓo ni kuma in mai sujada, ma'ana in girmama shi, in miƙa mai wilaya. Fasara bi zalika min al-kafirin billahi ta'ala, da yin wannan sai ya zamo daga kafirai, ma'ana kafiri ne shi saboda yin wannan aiki da yayi. To wannan fasara ta biyu kenan, za mu shiga fiɗa. Fihi asharu masail. A wannan aya akwai maganganu ko rukunai na maganganu na mas'aloli guda 10. Al'ula, ta farko, qauluhu jalla sana'uhu, faɗinsa Allah da yabansa ya ɗaukaka: Wa izu qulna, ay wa zakur. Wa amma qawlu Abi Ubaida, Abu Ubaida, zancensa da ya ce inna iza, ita iza za'idatun, wai daɗi ce a nan, falaysa bi ja'izin, wannan bai halarta a larabci ba. Iza a nan ba za ta taɓa zama ja'izi ba, li'anna iz zarfun, domin ita iz zarafi ce. Kaga zarafi ce ta me? Ta dama akwai zarfu makanin, zarafi na bigire, da kuma zarfu zamanin, zarafi na me? Na lokaci. To kaga iz zarafi ne na lokaci. Don haka wa qad taqaddama, duk da cewa a baya mun yi dogon bayani akan wannan. Wa qala, sai ya faɗa, qulna, muka faɗa, wa lam yaqul qultu. Allah sai ya ce qulna da niyyar jami'i, muka faɗa, sai muka faɗa. Kaga bai ce qultu ba, da sai ya ce qultu tunda shine mai magana, amma a'a, la'anna al-jabbar al-azima yukbiru an nafsihi bi fi'l al-jama'ati tafkhiman wa ishadatan, domin Allah mai rankasawa, mai rankasawa a yi dole, shine aljabbar, mai rankasawa mutum ya yi dole, al'azima, kuma mai girma, yukhbiru an nafsihi, yana ba da labari ne a karan kansa, bi fi'il jama'ati, da aikin jama'a. Duk sanda zai magana sai ya faɗa da jam'i na jama'a, tafahima, domin kambamawa da girmamawa, wa ishadatan, da kuma ƙarfafa magana, ƙarfafawa bi zikirihi, da ambatansa.
Wal mala'ikatu, domin ana faɗa ko a nan don girmamawa, a'a gwamna ne, a'a malaminka ne, a'a babanka ne, a'a wan ubanka ne, a'a ƙanin uba ne irin na kirkin nan, a'a duk mutumin kirki dai babba gare ka, ai ana wannan a Hausa. A an fito ne, kaga mahaifinka ne shi kaɗai ko malaminka shi kaɗai ya fito, amma sai ka ce a an fito ne, ina wuni lafiya, ina gajiya, sai ka tsugunna ka gaida shi. To kaga wannan kayi ne don me? Saboda girmamawa. Wal mala'ikatu jam'u malakin. In an ce mala'ikatu jam'i ne na me? Malakin. Daga mala'ika ne aka samu mala'iku, shine mala'ikatu. Faqad taqaddama, shi ma mun yi dogon bayani akan jujjuyawar kalmar mala'ikatu. Wa taqaddama al-qawl aidan fi Adam, shi ma annabi Adamu mun yi dogon bayani akan sa. Shi yasa an kun ga mun faɗaɗa kan lamari, in mun huce shi to mun bar shi kenan, sai kuma na gaba shi ma mu warware in Allah ya yarda. Washtiqaqihi, da kuma tsagowarsa, yadda aka tsago sunan Adamu, duk mun yi bayani kaɗan a baya. Fala ma'ana li i'adatihi, kaga ba ma'anar mu maimaita mu koma kansa, sai ya zama muna ta surutu guri ɗaya. Wa ruwiya an Abi Ja'far ibn Qa'qa'i, an rawaito daga Abi Ja'far dan Qaqa, annahu, cewa shi, damma ta'i ta'anisi min al mala'ikati, shi idan ya zo yana rufu'a ne ga wannan ta ta'anis ta mala'ikatu, itiba'an, yana yi ne domin bi lidammil jimi da wannan dhamma, ita ce rufu'a ta me? Ta wannan jin ƙarami din, fi usjudu, sai ya zamo shi yana bin, in ya ce wal mala'ikatu din, in ya so gurin mala'ikatu, sai ya sa mata me? Sai ya sa mata rufu'a. Wai kuda da ya ce mala'ikatu, saboda me? Ya bi ta da me? Da usjudu. Wa naziruhu, shi kuma kwatancin kini na wannan kalma, in ya sa mata mala'ikatu, ya sa mata tudin, kininsa shine alhamdu lillahi, kinin daidai da waccan ma'anar da ya fitar kenan. Asaniyatu, magana ta biyu, ta gaba ta biyu a wannan aya, qauluhu ta'ala, faɗinsa Allah madaukakin sarki da ya ce usjudu. As-sujudu ma'anahu fi kalamil arabi at-tazallul wal khudu. Da Allah ya ce usjudu, ku yi sujjada, ma'anar sujjada dai a nan, ma'anar sujjada shine a cikin zancen Larabci ko Larabawa, at-tazallulu shine kaskanta kai, wal khudu'u, da kuma kankan da kai. Dan akwai bambanci da kaskanta kai da kankan da kai. Kankan shine yin tawadu, kaskanta kai kuma shine wulaƙanta kai, kamar yadda maroƙa ko bayi suke wa sarakuna. Qala sha'ir, a nan ne zaka mawaƙi ya faɗa, ya jama'u tadillul buluqu fi hajaratihi, taral ukuma fiha sujadan lil hawafiri. Sai ya ce albulqu shine doki mai fari da baki. In an ce albulqu kawai ana nufin doki mai fari da baki, kamar aka zaka ce wake wake, kaga ana nufin mai digon fari da baki kawai, mai digon fari da baki kawai ake nufi. To shine bulqu, doki mai fari da baki, fi hajaratihi, a cikin gudanawarsa. Kaga taral ukuma, zaka ga ƙananan duwatsu, fiha, a ciki, sujadan, sun yi biyayya, sun kaskanta, lil hawafiri, saboda kofatai. Ma'ana dokin yana sukuwa a cikin me? A akan wannan ƙananan duwatsu. To sai aka ne, sai ya zamo kaga sun yi biyayya, ba su isa su hana dokin ya taka su ba. Al'akamu aljibalu sigaru. In an ce akamu ana nufin duwatsu, a sigaru ƙanana. Ja'alaha sujjadan lil hawafir, sai suka fara miƙa wuya, ƙasƙan da kai, lil hawafiri, ga kofatai. Ma'ana dokin yana tattaka su yana tafiya. Liqahar hawafiri iyaha, saboda rankasawa ta wannan kofatai. Wa innaha la tamna'u alaiha, domin ita ba za ta iya hana dokin ya tafiya akan ta ba. Wa ainun sajidatun, idan aka ce ainun sajidatun, ai fatiratun anin nazari. In aka ce idanun wanda suka yi sujjada, ai wofantattu game anin nazari, ga kallo. Wa gayatuhu wad'ul wajhi bil ardi. In an ce sajada wa ainun sajidatun, Idanuwa sun yi sujada, ai kamar wani abu ya zo na tsoro ko na mamaki ko wani abu dai, sai mutum ya sunkuyar da kansa yana kallon ƙasa. To shine idanuwa sun yi sujada, sun ƙanƙan da kai, sun ƙasƙanta. Qala Ibn Faris, Ibn Faris ya faɗa, sajada iza tadamana, idan kai tawari'u to kayi sujada. Wa kullu ma sajada faqad zalla, da abin da ya sujada to ya wulaƙanta, ya kaskanta akan wanda ya sujada. Wal isjadu, in an ce isjadu, iza damatun nazari, idan aka kura ido kwar ana ta kallo, to shine isjad. Qala Abu Umar, Abu Umar ya faɗa, wa asjada iza ta'a ra'sahu, idan mutum ya sunkuyar da kansa sai a ce yayi sujada. Qala fudula za azimmatiha asjadat sujudan nasara li akhbariha. Ka gani ba wanzin ne kuncinta ko kuma yakinta, hayaniyarta, asjadat sai ta sujada, ma'ana sai ta kaskanta, kamar ta zaburo da masifa ne kuma sai ta kaskanta ta haƙura. Sujudan nasara, sai ta sujadar miƙa wuyan irin na nasara li ahbariha, ga waliyansu, malamansu, waliyan nan. Qala Abu Ubaida, Abu Ubaida ya faɗa, wa anshadani a arabiyu, wani balarabe ya mun waƙa min Bani Usudin, daga Bani Usud, wannan da ake yawan misali da su Bani Usudin akan larabci. Wa qulna lahu asjid li Laila fa asjada, sai matan suka faɗa gare shi, aka ce asjid, ka kaskan da kanka, ka yi tawadu, ka miƙa wuya, li Laila, ga wannan mata Laila, fa asjada, kawai sai ya miƙa wuya. Ya anil ba'ira idza ta'a ra'sahu, yana nufin raƙumi shi ma idan ya sunkuyar da kansa. Wa darahimul isjadi, idan aka samu kuɗi, mutum ya samu kwabbai, ya samu kuɗi masu yawa, shine darahim anan. Darahimu kanat alaiha suwar kanu yasjuduna laha. Ai kaga a jikin dirham ko a jikin kuɗi akwai zane, to sai zamo suna sujada, suna miƙa wuya ga wannan zanen na kuɗi. Kala ya ce wa fa biha ka darahimul isjadi, sun cika gare ta, wafa ko ka cika gare ta, ka darahimul isjadi, kaman dirhamomin nan mene mai zane. Ina ganin a nan za mu tsaya insha Allahu, a nan za mu tsaya a yau, lokacin ya yi mana halinsa. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana, Allah ya dafa mana cikin al'amuranmu baki ɗaya. Duk abin da muka yi na kuskure Allah ya yafe mana. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, iyaye da kakanni da 'yan uwa, tsohuwar kushewa da sabuwar kushewa. Wannan bala'i da yake faruwa a ƙasar nan ta kowace siga, Ubangiji Allah ya mana maganinsa.
Amin.
Duk abin da muke tsoro Allah ya mana maganinsa. Allah ka kiyaye mu da ƙasƙanci da wulaƙanci da talauci da jahilci da zalunci.
Amin.
Kar mu yi, kar ai mana.
Amin.
Ubangiji Allah ka mana maganin damuwoyinmu.
Amin.
Allah ka ba mu ilimi mai albarka, ka kafa mu akan neman ilimin har tsawon rayuwarmu.
Amin.
Ubangiji Allah ka sa Alƙur'ani ya cece mu. Waɗannan bayin Allah da suka riga mu gidan gaskiya, da tunda kan ita baba tamu a iya wanda sunanta na gaskiya shine Zainabu, kamar da yadda haka dai aka faɗa mini, da kuma shi wannan yara su ma da Dabuwar da Usman, wanda lamari ne na jiya da shekaran jiya da shekaran jiya waccan. Ubangiji Allah ya gafarta musu, ne musu ƙulhu Allahu kafa uku.
Amin.
Allah ya nauye mizanin su na lada, kuma ya kyautata ƙarshen, ya kyautata rayuwa mai kyautata ƙarshen mu.
Amin.
Wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallam ala sayyidina.
Amin.
Fatiha da kursi, bukatunmu gaba ɗaya da mu da masu neman addu'a gurinmu baki dai Allah ka biya mana.
Amin.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina
Amin.
La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wal ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi.
Amin.
La yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Amin.
Falaki da nasi, sharrin masharanta Allah ya kare mu. Na'udhu billahi min sharri ma khalaq, sharri ghasiqin wa sharri naffathati fil 'uqad wa sharri hasidin idha hasad. Qul أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس.
Amin.
An ɗan yi mintini na yi mantuwa, wannan karatu yana zuwa ne daga nan tsangayar Kano, tsangayar marigayi Alarama Alhaji Malam Zubairu Sani Minjibir, Allah ya ji kansa da rahama. Ni kuma Sule Abba nake gabatar, ko Sulaimanu nake gabatar da karatun tare da taimakon Alarama Malam Musa. An ce ban faɗa da farko ba. Alam na shara da iza ja, Allah ya mana buɗi na alkhairi. Bana an kawo da zai ba zara wa rafa'a wa zara wa ba zai ma zai isa. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره. لا حول شاء لا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى